Gwamna na Taraba ya ba da sanarwa a wannan sati zai bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC.
Allah ji kansa, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan.
Ni dai na ce ka dinga kirgawa, kai dai ka dinga kirgawa. Gashi nan yayi albishir, kuma yace dalilin sa anan na dawowa jam'iyyar APC, ya gamsu da jam'iyyar APC, gwamnatin Tinubu, ƙarƙashin Tinubu, da abin da take aiwatarwa na alkhairi a Najeriya.
Amma Alhaji Garba, shi wannan gwamna ya ba shi wannan gurguwar fahimta?
Wai gurguwa fahimta, kai da gurgu. Amma shi ai abin da ya zo da shi shine nasara.
Alhaji Garba, kar ka manta duhun dare baya ɓoye nisan tafiya fa.
Eh, amma aka samu sauƙin rana tun da ba rana a lokacin. Sannan kuma duk wani mutum ya yi bacci, sai ka tafiya ka kai kaɗai, ka tarara ka tafiya ka ba kowa.
To an ce kuma mai tafiya tsakar dare a lokuta da dama, in dai ba direba bane, mugun mutum ne.
To ai dama magana ake akan direba na ƙasa, ina wata tafiya ne? Kabiru, na ƙasa ina, na ƙasa ina zahi.
To amma shi wannan gwamnan me ya ja masa? Kai ya manta tsuntsu baya koyan tashi a ƙasa fa, domin ya san akwai matsala.
Shi yana jin tausayin mutanensa, yana so ya taimaki mutanensa, kuma yana so siyasarsa ta ɗore.
To wannan ya nuna cewa idan gwamna baya APC ba kwa bashi abin da ya kamata na haƙoƙinsa.
Ai bashin ne ma yasa ya dawo, daɗin hakan ne yasa ya dawo, shi za aka ce in za ka zance ka tafi da yan kuɗi da alewa. In ka je ka sallami yara da alewa, ita kuma in ta fito ka bata yan daloli ta riƙe a hannunta.
Wanka da ruwan zafi baya hana jin sanyi in an kammala.
Wannan zance kake yin na dillalin kotu, ka gane?
Ya ne dillalin kotu?
Dillalin kotu ne ya kai aka kai man rago.
Eh.
Eh, wani ƙato ya kai man rago, ba yana faɗi yaran ba.
To fa.
Aka taya rago aka yace albarka, aka sake taya rago yace albarka. Mai rago yace, kai dillali, kai ba iyakacin ka dillali bane? Yace eh. Yace to na sai da rago. Yace ragon nan da ragowar kuɗi a ciki. Yace to in na sayar ya kafi ragowar. Ka je na ban maka ragowar kana shi.
Ina jin Garba ba mai abin mamaki.
Ya karɓe kuɗin sai saka a aljihu. Shi ko mai sayan rago ɗan sari ne, yamma ta yi rago aka ƙi mai da ta yi. Aka zo aka ce da mai rago, to ragon nan naka ya ƙi sayo, ko za ka dawo da kuɗin ka tafi da abinka gida ka ci gaba da kiwo? Yace a yau? Yace to ai shawara ce na ɗauka ni ta kaina, ba shawarar ka ba kai dillalin kutu.
To fa.
Ka ga da shawarar ka na ɗauka da ni ne zan dinga ya zan yi da ragona.
Alhaji Garba, abin da zuciya ta ɗaure magana ba ta iya warware shi.
Duk gwamnonin nan da suke dawowa da sanatocin nan da suke dawowa da 'yan majalisar wakilan nan, wallahi ƙwararru ne na siyasar duniya, ba siyasar Najeriya ba.
Garba Kware, jagoran jijjige ADC a ƙasa, ya zo yana cewa gaskiya tamkar guguwar girma ce, duk wanda ya ji ta sai ya miƙa wuya a cikin rayuwa. Yana mai cewa tafiyar shugaba Tinubu a Najeriya ta tashi da tsari, ta tara tattalin arziki, ta tunkari talakawan ƙasa, an samu sawaba da yawa. Da haka ya ce a shekara ta 2027 shugaban ƙasar Najeriya a ruwan sanyi zai lashe zaɓe, suna kwasan shoki da kiɗan lalajo.
Wannan gwamna na Taraba ya ba da sanarwa a wannan sati zai bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC.
Allah ji kansa, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan.
Ni dai na ce ka dinga kirgawa, kai dai ka dinga kirgawa. Gashi nan yayi albishir, kuma yace dalilin sa anan na dawowa jam'iyyar APC, ya gamsu da jam'iyyar APC, gwamnatin Tinubu, ƙarƙashin Tinubu, da abin da take aiwatarwa na alkhairi a Najeriya.
Amma Alhaji Garba, shi wannan gwamna ya ba shi wannan gurguwar fahimta?
Kaji fa, kaji fa, kaji gaskiya. Wai gurguwa fahimta, kai da gurgu. Amma shi ai abin da ya zo da shi shine nasara.
Alhaji Garba, kar ka manta duhun dare baya ɓoye nisan tafiya fa.
Eh, amma aka samu sauƙin rana tun da ba rana a lokacin. Sannan kuma wani mutum ya yi bacci, sai ka tafiya ka kai kaɗai, ka tarara ka tafiya ka ba kowa.
To an ce kuma mai tafiya tsakar dare a lokuta da dama, in dai ba direba bane, mugun mutum ne.
To ai dama magana ake akan direba na ƙasa, ina wata tafiya ne? Kabiru, na ƙasa ina, na ƙasa ina zahi.
To amma shi wannan gwamnan me ya ja masa? Kai ya manta tsuntsu baya koyan tashi a ƙasa fa, domin ya san akwai matsala.
Shi yana jin tausayin mutanensa, yana so ya taimaki mutanensa, kuma yana so siyasarsa ta ɗore.
Shi nake gwamna ne Alhaji Garba ko?
Gwamna ne su kutun.
To wannan ya nuna cewa idan gwamna baya APC ba kwa bashi abin da ya kamata na haƙoƙinsa.
Ai bashin ne ma yasa ya dawo, daɗin hakan ne yasa ya dawo, shi za aka ce in za ka zance ka tafi da yan kuɗi da alewa. In ka je ka sallami yara da alewa, ita kuma in ta fito ka bata yan daloli ta riƙe a hannunta.
Amma da zan gaya maka gaskiya ka faɗa masa domin a gaya mai in ya ɗauka.
To.
Wanka da ruwan zafi baya hana jin sanyi in an kammala.
Wannan zance kake yin na dillalin kotu, ka gane?
Ya ne dillalin kotu?
Dillalin kotu ne ya kai aka kai man rago.
Eh.
Eh, wani ƙato ya kai man rago, ba yana faɗi yaran ba.
To fa.
Aka taya rago aka yace albarka, aka sake taya rago yace albarka. Mai rago yace kai dillali, kai ba iyakacin ka dillali bane? Yace eh. Yace to na sai da rago.
Yace ragon nan da ragowar kuɗi a ciki, yace to in na sayar ya kafi ragowar. Ka je na ban maka ragowar kana shi.
Ina jin Garba ba mai abin mamaki.
Ya karɓe kuɗin sai saka a aljihu. Su ko mai sayan rago ɗan sari ne, yamma ta yi rago aka ƙi mai da ta yi. Aka zo aka ce da mai rago, to ragon nan naka ya ƙi sayo, ko za ka dawo da kuɗin ka tafi da abin ka gida ka ci gaba da kiwo? Yace a yau? Yace to ai shawara ce na ɗauka ni ta kaina, ba shawarar ka ba kai dillalin kutu.
To fa.
Kaga da shawarar ka na ɗauka da ni ne zan dinga ya zan yi da ragona.
Alhaji Garba, abin da zuciya ta ɗaure magana ba ta iya warware shi.
Duk gwamnonin nan da suke dawowa da sanatocin nan da suke dawowa da 'yan majalisar wakilan nan, wallahi ƙwararru ne na siyasar duniya, ba siyasar Najeriya ba. Sun san abin da suke yi. Yanzu Kabiru, gida a tudu zai ɗauko gidansa idan akwari ne ya to su gidajensu a bakin teku yake, kuma sun gano mai gida a tudu, ba za su kai fuka ba su sai fili su gina.
Na'am. Maimakon su yarda Allah ya kawo musu ɗauki, suna ganin wayansu shine zai fita su.
Ai ko da ka yi addu'a sai ka kiyaye. A ka ce bari yi addu'a in shiga kantin wane, sai addu'a ta karɓu saboda kai ne sarkin addu'a.
To amma daidai lokacin da shi yake kirarin zai koma APC, a nan jam'iyyar NNPP ta ce halin kunci da 'yan Najeriya ke fama a mulkin shugaba Tinubu da shi 'yan Najeriya za su hukunta shi su kore shi a shekara ta 2027.
Yanzu jam'iyyar NNPP ko?
Eh.
To Allah sarki. To su koke dai sun tsallake su ratsi. Eh, duk ɓacin ran su koke ne da su ƙofa. Ai ka san in ka saki kyakkyawa dole kai fushi saboda za ta yawan zawarawa.
Alhaji Garba, cewa su ba inuwar rafi ba ta yin sanyi.
Eh.
Wannan jam'iyyar APC a baka tana da kyawawan manufofi, amma a ƙasa 'yan ƙasa ba sa ganin komai.
Allah ya kai mu sa gani.
To a nan ma cewa aka yi jam'iyyar APC ita ce jirgin Annabi Nuhu, wanda ya shige ta ya tsira, in ji gwamnan jihar Nasarawa Malam Sule. Zancen da ake cewa yanzu haka yana shan suka saboda cewa wai zancen ya tsauri.
Ai misali yayi, Allah ko bai hana misali ba, mutane ba za su hana misali ba. Za ka ji dan adam yayi kalma irin wannan ya ce na faɗa jirgin Annabi Nuhu. Da shi aka yi ga jirgin? Ai ba da kai aka shiga ba, amma tunda abu ne mai kyau, jirgin Annabi Nuhu gidan tsira ne, wanda ya shiga ya tsira, ko ba haka labarin nan yake bane?
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni mana.
Abin da ya fi inuwa nisa nake so ka ban ansa.
Ban sani ba.
To tunanin da ya tafi bai dawo ba.
To shine wannan?
Eh, kuma da sannu rana za ta yi laushi in ta ji labarin inuwa. 'Yan ƙasa sun ce a gama shiga APC, su dai ba su ne suka shiga ba, za ku gane da sannu.
Ka gaya 'yan ƙasa Kabiru, duk nisan inuwa ba za ta guje mai ita ba. Duk nisanta. Ta gama nisanta tana tare da mai ita, in ya zauna dole ta zauna, in ya tashi dole ta tashi. Kowace ce ita. Eh, inuwa ki gama gudun banzan ki, ki gama nisan banza.
Alhaji Garba, kar ka manta ya shi na jin sautin iska kafin dutse ya sani fa.
To haka ne abin yake?
Kai ma ka sani ba tun yau ba.
A'a, kai da yashin kuka yi zancen ya gaya ma, ni ba zan ɗauko zancen yashi in gaya mutane ba. Ni ba ruwa na. Eh, yahi da dutse kai ka san zancen su.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Na san su ma bayan Allah ne, amma ban san zancen su ba, da bare ba da labari. Ba ruwa da wannan. Kabiru.
Na'am.
Najeriya sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
Tukin da kuke na tsaye, 'yan Najeriya za su ƙara aminta da Tinubu.
Muna nan da kai, kai ka san tukin tsayen da ake yi, kai ka san shi, muna nan da kai. Mu muna gode wa wannan mutane da suke dawa jam'iyyar mu ta APC. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya bar girma da arziki. Mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya shigo mana da kai lafiya, gwamnan Taraba. Ai na Adama ma muna nan muna addu'a. Muna
Alhaji Garba, kakka manta hawaye ba ruwa bane, shaida ce kawai ta bala'i.
Hawaye ruwa ne mana, a taba shi ma in ba ji laima ba.
Amma dai baya alaula ko baya maganin kishi ko?
Eh, amma dai ruwa ne.
Ko ba zai wanke dauɗa ba.
Ruwa ne haifar da hawa. Kaga, mu je zance, mu je wannan jam'iyya da take dambe, mu je cikin.
To yanzu haka dai jam'iyyar PDP ta kori Wike, sannan kuma gwamnan Adamawa Fintiri ya ce bai da hannu a ciki shi dai.
Bai Wike bai koru ba, Wike bai koru ba. Korar banza ce, ba ruwanmu da wannan kora.
To amma shi wannan gwamna bai kai shi ba ya jaddada.
Yamre mai zai jaddada, ya jaddada ƙarya? Ya san ƙarya ce ya jaddada? Ai haka suke nan, suna nan za su kora, su kori waye, su kori waye, duk su gama kore koren su. To suka kori Wike, waye rage a PDP, waye rage? Waye rage? Kuma ko ka kashe biri dai, ai biri ya cinye abu ya koshi, ba ruwan.
Musamman ma dai a wannan karnin an ce ya gane ashana.
Eh, ga bindiga a wuyansa. Ka taba shi ka ji mana. Eh, shi da zai tsalle ya hau sama kana ƙasa ya rara koma wuta, ina ruwan wani Wike raraka musu.
Kai na baba, kai na baba.
In dai baka kore su ba, su ma ba za su kore ka ba, ƙarya suke yi. Wannan zance ba ruwanmu da shi, mu a titi muka ji wannan zance, a titi za mu ƙyale.
Wato yana al'amarin nan wanda ya ci tuwo da yawa shi yake jin nauyin miya a cikinsa.
Wannan kuma oho, wanda dai ya ci ya ƙoshi ai, amma dai mu muna kallo mun san Wike ɗan PDP ne kuma ba zai koru ba.
Ai ka san da buri ya ga ɗan uwansa ya sha wanka ya ce o su o an yi musu sihiri.
Mutanen ba da suke zaune akan doka, kotu ta ce a bar kaza, kotu ta ce a yi kaza, su kenan a kotuna, duk kotuna suna jiran su. Wannan alkali yana a kamo min wani, wannan alkali yana a kira min wani, su ne za su zo su kori Wike?
Mai jam'iyya Wike da yake da tarin jam'iyya, ba gashi nan gwamnoni suna ba su kunya ba, sun ce ba za a kori ba. Gwamnan Adama, mun gode maka da zumunci. Gwamnan Adama, ka cika dattijo.
Alhaji Garba, me yasa zakara baya sallah asuba amma yana tashin mutane?
Zakara ai dama ba a ce yi sallah ba, ba abin sa bashin sallah. Kuma mu amfanin mu da zakara ai da asuba ya rauka mana kuka, ko ba ya sallah ai ya tahe mu mai sallah ko.
To fa.
Eh, jinjina ga babban zakara a gidajen mutane.
A nan ne Kwankwaso ya ce ya kamata gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta magance 'yan bindiga da ke ta'adi a yankin Shanono a jihar Kano.
Na ƙasar ma gaba ɗaya za ta magance da ikon Allah. Na ƙasar ma. Eh, da ikon Allah wannan gwamnati mai albarka, da ikon Allah a cikin ta za a samu kyakkyawan tsaro a Najeriya. Da ikon Allah muna nan muna addu'a, shugabanni suna addu'a, mu muna addu'a.
Wato wataƙila irin wannan tsari na rashin ƙoƙari da gazawa ya sa kuna ta kiransa APC ga babu gurin zama a tare da shi.
Allah da wannan ƙasa tamu za ta zauna lafiya da ikon Allah. To ai shi ko ya shigo APC ko kar ya shigo, masu amfanin muna ta karɓa ai.
Kai na baba.
Eh, muna ta karɓa. Ga su nan kuma a gabansa ake karɓa, yana kallo, yana kallo.
A nan kuma za mu leƙa jihar Bauchi domin na ga an turo da jarida.
To.
Aka ce ɗan majalisar tarayya na Alƙaleri da Kirfi, Honorable AKY Makama, ya ba da tallafin kuɗi naira miliyan 200, motoci 20, baburan hawa 150, keken ɗinki guda 100, injinan ban ruwa guda 200, kekunan guragu su ma guda 100.
To kaga shi dan PDP ne ai ko?
Ban da labari, Alhaji Garba, an dai turo da jarida.
Kuma alkhairi ya zo ya yi, muna gode masa, muna jinjina masa. Idan kai dan yan PDP ne, ka dawo APC, muna baka shawara. Wannan alkhairin naka ba na halin PDP ba ne. PDP yanzu abin da suke nema kuɗin takara.
Wai kula fa in aka yi mata lodin tantebur sai an je gefen hanya kawai a ji ta dare, Alhaji Garba.
Kabiru, wannan ɗan majalisa, Allah ya maimar da abin da ya bayar.
Amin dai na baba.
Ubangiji Allah ya saka masa. Ai a gurin Shehu Buba yake gani. Kasan mai girma sanata Shehu Buba a garin Bauchi ya ciri tuta gida-gida, shinkafa ba adadi, motoci, babura, injin ban ruwa. Ba shine ma ya tara babura ba aka ɗauko a bidiyo aka dinga cewa yana bai 'yan ta'adda.
Shi ma an ce Shehu Buba a wajen Nuhu Zaki, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, koya.
A'a, Shehu Buba tasa ta musamman ce.
Kai na baba, kai na baba, ba zan yarda da kai ba anan.
Dan Fulani mai tarin asali, dan Fulani mai yawan kara. Kaga ana magana Shehu Buba a garin Bauchi, kowa ya shafa kansa.
A shafa fati a karatu ya tashi haka kenan?
Eh, shi kansa wannan gwamnan in ya ga Shehu Buba jinjina yake, ina manya sun zo gari a tashi.
To ni ma ina jin da aka kawo mu naɗe buzun na wannan rana, da me za a rufe mana?
A tashi ala raini lamido, ala raini lamido, haka yake cewa. Kuma ta ga mu kuma sai mu gaya mutane cewa ga alkhairin Shehu Buba ɗan ƙasa, Shehu Buba masu zamani. Mu fa ake so in ka zo gari girma ya same ka, ka dinga alkhairi saboda wanda ba sa yi su koya.
Gaskiya.
Shehu Buba, mun gode maka.